Bayan kwana 2 da fara wannan aikin ko kwana 3 da farawa. Bayan kwana 2 da fara wannan aikin ko kwana 3, ka lura za ka ga wato arzikinka ya ƙaru, yana samunka yana ƙaruwa. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annajul Hamid. Malamai sukan ce yana daga abin da aka jarraba wajen samun arziki wannan aikin. Wato jiya an saka wani aiki makamancinsa, an saka wani aiki makamancinsa, so amma suna da ɗan bambanci ƙari akan wanda aka saka a jiyan. Wato yadda aikin yake shine, kullum bayan kayi sallar isha mubasharatan, in ka ji aiki an ce mubasharatan, wato kana idar da isha kai lazuman da ake na bayan sallah ka shafa fatiha, to sai kayi aikin. Ba a so wani abu ya shiga tsakaninka da wani abu da zai jawo ka ɗan yi kaza ka yi kaza sannan ka zauna kayi aikin. A'a, so ake inda kai ishan nan in son samu ne kar ka motsa. In kuma ka motsa ka tashi, to kada ka tsaya wata hira ko wani abu gidi, ka tabbatar daga masallaci ne zaka dawo gida ka zauna kayi wannan aikin, ba wani abu zaka yi ba. So abinda zaka karanta, Suratul Waqi'a zaka karanta ƙafa 7. Suratul Waqi'a zaka karanta ƙafa 7. Wanda muka ba da jiya shi kuma Suratul Qadri ne za a karanta ƙafa 7. Inna anzalnahu kenan, ina ga ita ce za a karanta ƙafa 7, sai iza waƙa ɗaya. To shi kuma wannan akasi ne, iza waƙan za ka karanta ƙafa 7, to sai ka karanta ita kuma Suratul Qadri ita kuma ƙafa ɗaya. Ai an fahimta. Inna anzalnahu ƙafa ɗaya, iza waƙa ƙafa 7, inna anzalnahu ƙafa ɗaya. To abinda zaka ƙara a kai wanda ba a faɗa a bidiyon jiya ba shine, shi wannan zaka karanta ya samadu, ya samadu shi kuma, amma ba a lokacin ba. Shi kuma in kai aikin da daddare bayan isha, to da asuba za ka karanta ya samadu 165. To kullum kana karanta bayan isha, kana karanta iza waƙa 7, inna anzalnahu ƙafa ɗaya. In asuba kuma in ta zo, ka ja lazumin ya samadu, ya samadu, ya samadu ƙafa 165 kullum. Sun ce wa saufa tulahizu ziyadatan fil rizqi ba'da yawmaini aw thalatha. Bayan kwana 2 da fara wannan aikin ko kwana 3 da farawa. Bayan kwana 2 da fara wannan aikin ko kwana 3, ka lura za ka ga wato arzikinka ya ƙaru, yana samunka yana ƙaruwa, yana ƙara, kana ƙara samu, alhairai suna ƙara samuwa bayan kwana 2 da farawa ko kwana 3. To fala ta tawaqqaf, kadda dan ka ga wannan ka tsaya, a'a, ka ci gaba. Fa kullama wazabta kullama zadat nuquduka. Duk yadda yanayin ci gaba da yi, to yanayin ƙaruwar samunka, yanayin ci gabanka da yi, yanayin ƙaruwar samunka. So ko ka ga kwana biyun baka ga sauyi ba, to kowa da yanayin ijabansa, ka ci gaba ka haƙa rijiyar, za ka ga alhairai suna ta samuwa, ana ta samun alkhairi insha Allah. Allah ya datar da mu. Assalam.